Kai tsaye daga Eagle Square Abuja, yadda ta kaya a rantsuwar Bola Ahmed Tinubu, kama daga jawabi, miƙa mulki da Buhari zai yi. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Wa'adin gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasar Najeriya na 16 zai fara ne a hukumance bayan rantsar da shi a ranar Litinin, wato yau 29 ga watan Mayun shekarar 2023. Bikin rantsar da sabon shugaban ƙasar, wanda kuma zai kawo ƙarshen wa'adin shugaba Muhammadu Buhari, za a yi shi ne a farfajiyar Eagle Square da ke birnin tarayya Abuja, misalin ƙarfe 10 na safiya. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bar filin Eagle Square. An rahoto cewa daga nan zai wuce garin Daura a Katsina. Wato alƙalin alƙalai na ƙasa Ola, wato Olukayode Ariwoola GCON, wato ya rantsar da Bola Ahmed Tinubu a matsayin sabon shugaban ƙasar Najeriya. Sojoji sun sara wa sabon shugaban ƙasar Najeriya. Hakan yana zuwa ne bayan Muhammadu Buhari ya miƙa lambobin girma ga wato Bola Ahmed Tinubu. Kashim Shettima ya karɓi rantsuwa a matsayin mataimakin shugaban ƙasar Najeriya tare da mai ɗakinsa, wato Nana Shettima, tana gefensa. Sanata Kashim Shettima daga jihar Borno ya canza Farfesa Yemi Osinbajo. Ƙarfe wato 10 na safe, mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya iso filin Eagle Square tare da tawagarsa. Bidiyo ya tabbatar da cewa Bola Ahmed Tinubu ya isa filin Eagle Square kafin ƙarfe 10 na safe, inda za a rantsar da shi. Da safiyan nan ne wato zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ya bar masaukinsa da ke Defense House a Abuja tare da 'yan tawagarsa. Bayan halartar Tinubu wannan taro dai na rantsar da shi, wanda ake jira shine mataimakin shugaban ƙasa Yemi, Profesa Yemi Osinbajo. Kafin zuwan Bola Ahmed Tinubu, an sanar da isowar Sanata Kashim Shettima, wanda za a rantsar da shi a matsayin mataimakinsa. Zababben mataimakin shugaban ƙasar ya shigo filin rantsuwar tare da mai ɗakinsa da jami'an tsaronsa da ke kula da shi. Yayin da ake fareti, an ga Goodluck Jonathan tare da mai ɗakinsa, wato Patience Jonathan, suna zaune a farfajiyar Eagle Square. Dr. Goodluck Jonathan ne a wato Dr. Goodluck Jonathan ne ya miƙa mulki ga Muhammadu Buhari a irin wannan rana shekaru 8 da suka wuce. Sannan kuma attajirin Najeriya, wato Aliko Dangote, yana cikin waɗanda aka ga shigowarsu zuwa farfajiyar rantsuwar a birnin tarayya Abuja. Wani bidiyo da aka samu daga tashar TVC ya nuna isowar Dangote da Femi Otedola. Barka da zuwa shafin rahotanni kai tsaye. Dangane da rantsar da zababben shugaban ƙasa, wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ana gudanar da bikin ne a Eagle Square da ke Abuja, inda a halin yanzu ake ci gaba da rantsuwa a gurin. An yi ruwan sama a safiyar yau, amma ruwan ya tsaya, kuma ana ci gaba da shirye-shiryen don wannan rana mai cike da tarihi a tarihin Najeriya. Gabanin rantsar da zababben shugaban ƙasar Najeriya, an shirya bikin cin abinci a Aso Rock, inda muhimman mutane na ƙasa da waje za su halarta. Zababben shugaban ƙasar ya yi jawabi a wurin taron. Tawagar wato mutane tare da aka turo daga Amurka don halartar rantsar da zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu sun iso Najeriya a daren jiya. Ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ce ta tarbi tawagar wato shugabanni da suka zo daga ƙasashen ƙetare a ranar Lahadi, wato 28 ga watan Mayu. Ana sa ran shugaba Muhammadu Buhari da First Lady Aisha Muhammadu Buhari za su halarci bikin rantsuwar. Akwai yiwuwar shugaban ƙasar mai barin gado da matarsa su shiga jirgi su shilla zuwa Daura, jihar Katsina, bayan barin Eagle Square. Ana sa ran Tinubu zai yi jawabin rantsarwa bayan an rantsar da shi. Jawabin zai ƙunshi wasu kaɗan daga cikin abubuwan da ke fatan ganin za a aiwatar da shi a cikin gwamnatinsa.
'Yan Najeriya na iya kallon bikin rantsuwar a gidajen talabijin na ƙasa kai tsaye. 'Yan Najeriya da ke ƙasashen waje za su iya kallo kai tsaye ta shafin YouTube ko wasu tashoshin gida Najeriya. Za a rantsar da sabon shugaban ƙasar Najeriya kuma zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne a filin Eagle Square da ke Abuja. A wurin taron ne ake sa ran Tinubu zai rantsuwar kama aiki da misalin ƙarfe 10 na safiya. Amma baƙi na musamman da aka gayyata za su fara shiga wurin taron na Eagle Square tun ƙarfe 8 zuwa 8:30 na safe. Rantsar da sabon shugaban ƙasar da fareti ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasa da zaɓaɓɓen mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, wato an gudanar da shi ne da ƙarfe 10 na safiya na yau, wato ranar Litinin, wato 29 ga watan Mayun shekarar 2023. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zakulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tasha ta mu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zakulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe. Mun gode, bisalam, da yadda kuke turo mana da sakonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka domin samun.